Malam, mace ce ta biya kuɗin umara amma bukin ta yi sai da azumi za ta tafi. To kuma bayan nan sai mijinta ya rasu, to lokacin da za ta tafi kwanansa 37 da rasuwa. Shi ne ke tambayar malam, za ta iya tafiya ko kuwa ba za ta tafi saboda ta kaba? Tana jin tsoron in ta ɗaga lokacin za a ƙara mata wasu kuɗi kuma ba ta da wasu kuɗin da za ta iya biyan ƙarin.
To a ƙa'ida macen da take ta kaba ba za ta yi yawo ba, ba ta fita ba in ba fita da ta zama mata buƙata ce. Buƙatar ce za ta fita asibiti saboda ba ta da lafiya, ko wani wanda yake ƙarƙashin ta kamar yaro ƙarami ba da lafiya kuma ba mai kai shi sai ita, ko kuma ba a kawo mata abinci dole ta fita nema. Duk wannan fita ce ta larura an yarda ta yi. Amma baya ga wannan babu wata fita da aka yarda macen da take ta kaba ta yi, ba ta tafi umara ba, ba ta tafi hajji ba. Wannan kuɗin da take cewa ba za ta iya biya ba, kar ta manta cewa Allah ne ya ba ta wancan da ta biya har ta yi bukin za ta tafi. In ta yi masa ɗa'a cikin umarninsa, ta kiyaye dokarsa, ba abin da zai hana Allah ya kuma ba ta wanda za ta cikon ta tafi. Saboda ta kiyaye dokar Allah, tafiyar ta bata zama mata wajibi ba. Umarar na bata zama mata wajibi ba, bata zama dole ba. Ballantana ko hajjin farilla ce, ko hajjin farali ce wanda aka farlanta wa mumini in yana da iko ya yi, in ta samu wannan to ta samu uzuri. Faralin ya sauka da kanta, bare umarar da bata zama mata farilla ba, to ba za ta bar abin da yake wajibi ba na zamanta a gida lokacin da take ta kaba dan ta aikata wannan saboda wani kuɗi da zai ƙaru a kanta. Gara ta haƙura da tafiya umaran ma shekara gaba ɗaya, Allah subhanahu wataala zai ba ta wata damar ƙila ma tafi mata alkhairi fiye da wannan da ta rasa.
To da take cewa malam, mace ce ta nemi mijinta da ya sake ta saboda halayyarsa da ta suka saɓa wa musulunci, ciki har da shan giya. To shin wannan kul'i ne ko kuma saki ne? Idan kul'i ne, jini ɗaya za ta yi kenan, kuma za ta mayar masa da sadakinsa ne ko kuwa ba sai ta mayar ba?
Idan saki ta nema ya sake ta, saki ne. Ta ta ka sake ni saboda kana shan giya, ni ba zan iya zama da kai a haka ba. Ce je kina sake ki, sunan shi saki. Shi kuma hul'i wani abu ne ake shi gaban alƙali. Ta ji ba za ta iya zama da mijinta ba, sai ta dawo masa abin da ya kashe na sadaki lokacin da zai aure ta, ta dawo masa da shi, shi kuma lokacin ya sauwaƙe mata. To saki a gurin da yawa daga cikin malamai, hul'i a gurin da yawa daga cikin malamai saki ne, amma wasu daga cikin malamai kamar Babu Ahmad ibn Hanbal da wasu daga cikin malamai da suka zaɓi wannan cikin salaf magabata ma Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, duk sun tafi akan cewa wannan fasakh ne ba saki ba ne. Wato auren ne aka soke shi, kamar auren ne ya riga ya datse, ba wai sunan shi saki ba. Saboda haka za ta yi idda ne da jini ɗaya. Wannan ya zo a cikin sunan Tirmidhi, ya zo cikin sunan Nasa'i, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin matar Thabit ibn Qais ibn Shammas, lokacin da ta zo ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta iya zama da mijinta Thabit ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ki bayar masa da abin da ya baki, ta bayar masa. Annabi ce to ki zauna ki haila ɗaya, ki jini ɗaya, sannan ki koma gidanku. To ga Annabi ya umarce ta da jini ɗaya. Haka sai na Usman ya yi hukunci da haka, ya ce kuma haka ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Maryamul Maghaliya, ita ce matar Thabit ibn Qais ibn Shammas, cewa Annabi ya ce da ita ta ya umarce ta da ta yi haila ɗaya. Ibn al-Qayyim yana cewa saboda shi saki akwai haƙƙin miji a ciki na ya kome, saki akwai kome, saki na ɗaya na biyu akwai kome. Saboda haka aka ba da mudda mai tsawo saboda watakila ya yi ƙara tunani sasanta ta ci gaba da zama matarsa. Amma shi hul'i rabuwa ce ba'ina, babu komai a cikinsa. Ba maganar in ya yi hul'i ya karɓi abin da ya bata kuma ya ce na da ki, ba zai yiwu ba. Tunda babu wannan, babu magana a bata dogon lokaci, sai kawai a tabbatar da cewa ba ta ɗauke da ciki, shi ne bara'atul rahim, sai zama kamar istibra'i. Ta ce haila ɗaya ba ta da ciki, shikenan ta fita daga abin nan. Amma in cewa kika yi sake ki saboda kaza kaza, ya ce na sake ki, to wannan saki sunansa ba sunansa hul'i ba.
To.